Ina 'yan arewan da aka zalunta? Ina waɗanda aka kulle musu 'yan uwansu a prison ba tare da dalili ba? Ina waɗanda ake can ake zalunta saboda ba su da wanda ya tsaya musu? A kotu ne ko ma dai a ina ne? To matsalar ku ta zo ƙarshe, ku matso ku ji labarin Shield for Justice. Ƙungiyar Shield for Justice ƙungiya ce da aka haɗa ta domin a kawo ƙarshen zalunci, kama karya da kuma amfani da kuɗi wajen razana talaka da kuma ci masa mutunci. Kai bashi aka ci maka a biyan ka, gwamnati na shirin cin zalinka, wani ɗan sanda ko ta hukuma ta ji zalinka, to goge hawayenka ka garzayo Shield for Justice. Ƙungiya ko in ce gidauniyar Shield for Justice na ƙarƙashin jagorancin wannan ƙasataccen barista ɗin Audu Bulama Bukarti, PhD, da kuma Amnesty International da kuma United States Human Rights Commission da kuma manya-manyan ƙungiyoyi a duniya. Kun san mene? A halin yanzu akwai manya-manyan sarakuna da kuma manya-manyan mutane a Najeriya da ke bin bayan wannan gidauniya ta Shield for Justice. Kuma abin da su ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai daga an ci maka zalunci ko ana cin zarafin ka fa, za a ajiye lambar da zaka kira 247. Idan ma waya ta maka wahala ba baka ansa da wuri ba, akwai offices da ake so a buɗe a 36 states of Nigeria fa. Duk inda ka je zaka shiga a kai magana fa, a ji matsalolinka. Ba ma iyaka arewacin Najeriya fa, in dai kai ɗan Najeriya ne fa ana cin zalinka fa, ka garzaya Shield for Justice ka shiga da ƙarar ka fa, za a bi maka haƙƙinka. Kuma har yanzu ba wai iyaka wanda aka zalunta ake nema ba. Idan kai lawyer ne kana so ka shiga wannan tafiya ka taimaka fa, za ka yi wa Dr. Abdul Bukartu magana, domin a halin yanzu Amnesty International ta yi alƙawari da cewa fa za ta horar da lauyoyi 200 wanda za su ba da gudunmawa a wannan tafiya. A cikin tafiyar akwai barista Hamza Dantani, wanda na ɗaya cikin mutanen da suka ɗauko hankali na suka ce a zo a saki wannan bidiyon. Da haka idan kana da wata matsala a halin yanzu fa, ka garzaya shafin Audu Bulama Bukarti kuma barista Hamza Dantani ka shigar masa da matsala. Haka zalika idan kai lawyer ne kana so ka bada gudunmawa a wannan tafiyar fa, shi ma ka musu magana, insha Allah za a gaya maka matakin da aka ɗauka. Da haka Alhaji Abis ɗin na gargajiya na maraba da Shield for Justice.